Don wannan ɗaya an mai sauƙi ba, duk suna da sauƙi, amma dan ya gwada maka izgilin da ka yi mai a cikin wannan zai iya ɗaukar maka mataki kai tsaye, sai ce wa kana zalika ala Allah yasira. Wannan ya kasance wani abu mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala. Ya ku bayan Allah, ya za a yi a ce Ramadan ake ciki amma mutane babu tausayi? Watan rahama, watan tausayi, watan agaji, watan taimako. Sannan wani ka buƙatar ma wasu su matsu don shi ya hidda abin da ya kasai suwa ya matsar da su. Sai ka matsar ɗin, ka tara dukiyat har wadda ba ta lisahuwa, ka gaza hidda haƙƙin Allah na zakka a ciki, ka bar ta a duniya, magadanka su gade ta, su yi da sun ka ga dama da dukiyar, baka da lada ko kaɗan, ka tahi ga a tahi lahira a yi maƙuƙumi da ita a cikin ranar alkiyama, a cikin wutar jahannama. Nan ta zama wani kanzon gare ka. Wallazina yaknizuna az-zahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah wa bashirhum bi azabin alim yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatuqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa kunuzuhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Abin da za a yi ma kenan. Kuma babu abin da adda hadari kamar dukiya. Ita dukiya, akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, lan tazula qadam ibn adam yawm al-qiyamati illa su'ila an arba'in. Dugadugar ɗan adam ba za su tashi a ranar alkiyama ba sai an tambaye shi game da abubuwa guda huɗu. Duk tambayar da auren nan tambaya guda a gare ta, amma dukiya ina ka samu, ina ka kashi. Muhammadu Bello a cikin huɗu sa ma'asura wadda ta yawaita ko ina ana yi, yace halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Halal ayi ma hisabi, haram kan uquba ɗaya za a yi. To Allah ya wadata ka, ka samu ni'ima, ya za a ce waɗanda ba musulmai ba sun yi ka fahimtar rahamar Ramadan? Ai kai rahama a cikin Ramadan, a cikin abin da Allah ya baka. Tunda dukiyar da a hannunka da haka kasuwanci gare ta, an baka ita a matsayin halifa. Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustahlifina fi. To sai ka nemi yarda Allah subhanahu wataala da wannan dukiya taka. Amma a ce a cikin Ramadan zaka tsananta wa mutane, ka wahal da mutane, komi dai tsananin ka, wallahi sai mutane sun yi azumi. Ko ka yi tsada ko ka kai tsada, in bakin cikin haka yayi azumi sai an yi.